Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Shirinmu na yau sadaukarwa ne ga abokin hira Abdallah Sabro wanda ya rasa mahaifiyarsa a jiya Juma'a. Ɗaukacin abokan hira suna maka ta'aziyya, Allah ya ji ƙanta, Ubangiji ya mata rahama ya sa aljanna ce makomarta, mu kuma ya kyauta namu zuwan idan lokaci ya yi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 19. Ba zai taɓa cutar da ke ba Nawara. Tun daga lokacin da kika taɓa marinsa ya ƙyale ki, zuciyata ta raya min Mustapha son ki yake ko kuma son wani naki. Ya isa shaidar kirki cewa Mustapha tuban kirki yayi tun daga lokacin da ya biyo ki har ƙofar gidanku ya nemi yafiyarki. Idan har yana son cutar da ke ba zai taɓa neman yafiyarki ba. Zai iya sakawa a ɗauko masa ke ya yi miki yadda yake so. Zan iya dafa miki Ƙur'ani cewa Mustapha tuban ƙwarai yayi kuma ya yi nadama. Ba zan yafe masa ba. Da gangan mutum zai aikata abu sai kuma ya dawo neman yafiya? Da a ce bai mata fyaɗe ba, da bata samu ciki ba, da duk bai kai ta ga halaka ba, da yanzu ‘yar uwata tana nan a raye. Na faɗa zuciyata na mugun ƙuna. Sai dai abin da ya fito daga bakin Jidda ya kusan ya ruɗar da ni ko kuma na ce haukatar da ni gaba ɗaya. Ashe ke jahila ce Nawara? Karatun addinin ki bai amfane ki da komai ba? Ba ki da imani ko kaɗan saboda baki yarda da ƙaddara ba? To bari na gyara miki kalaminki. Da a ce ‘yar uwarki bata je ta kai kanta gunsa ba, da bai samu damar yi mata fyaɗen ba. Kuma ko da Mustapha ko babu Mustapha dole Habiba za ta mutu. Kuma dole sai wani ya mata fyaɗe, kuma dole sai ta yi ciki saboda yana rubuce cikin kundin ƙaddararta. Tar da halinki Nawara, tar da zuciyar da bata yarda da ƙaddara mara kyau ba sai mai kyau. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, balle ke da Allah zai ce faɗi ki mutu kuma ki faɗi ki mutun dan dolanki. Zuciyarki ba ta da kyau Nawara, saboda babu imani babu tausayi a cikinta. Bawan Allah nan dai ko shi da hannunsa ya kashe Habiba ya kamata ki yafe masa tunda har ya ce miki ya tuba. Balle fyaɗen da idan aka bincika daga shi har ita suna da laifi. Tunda ta fara magana ta nake kallon yadda take dantsar baki tana faɗa min duk maganar da ta zo daga bakinta. Idanta na hawaye kamar yadda ni ma nawa suke yi. Cikin muryar kuka na ce, "Faɗa min, nawa Mustapha ya biya ki Jidda? Dala dubu nawa ya biya ki da har kika goya masa baya saɓanin ni aminiyarki? Da me ya siye zuciyarki har kike ƙoƙarin ɓata abotarmu?" Da imani da tausayi ya siye ta. Ni na yadda da ƙaddara a yayin da ke biki yadda da ita ba. Saboda baki san yadda nake ji ba Jidda. A gaban idona ‘yar uwata ta rasa ranta saboda wannan azzalumin. Na san yadda kike ji, amma na fi jin yadda Mustapha yake ji saboda ƙaddara ta faɗa kansa wacce bata fice faɗa wa kowa ba. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye ta fice ta banni a gurin ina ta hawaye da mamakin kalamanta. Jin ana kiran sallar isha yasa na tashi na wanke fuskata na alaula. A waje ne sallar isha kamar yadda ne ta magariba. Bayan na gama addu'o'ina na tashi na nufi ɗakin inna. Ko da na shiga na tarar da ita tana shafa'i da wuturi. Nur da Jamila kuma suna saman gado suna mugun wasa. Ƙasa na zauna kusa da ita ina jiran ta ƙare, idona suna kan ɗana da ke ta sukuwa a saman gadon. Nur bari mana, a gadon inna za ka yi sukuwa? Da sauri ya sauko sai ya nufo inda nake yana faɗin. Momi za ki ara min wayarki na yi gem ko? Sai a lokacin na tuna na bar wayata a waje da na zauna. Har na yi azama na tashi na fita na ɗauko wayar cike da fargaba. Na kunna ta ina shigowa ɗakin. Zan miƙa wa Nur na ji ƙarar shigowar text, hakan ya sa na tsaya dubawa. Matuƙar biki dawo aiki gobe ba, wannan shegen saurayin naki za mu sallame shi, kuma ki gwada ni ki gani. Ba shiri na zaro ido na gabana ya shiga faɗuwa, na furta na shiga uku da kira ma kaina halaka. Na shiga uku na lalace. Da sauri duk suka kalle ni har inna da take jan carbi. Me ya faru? Kallanta ne sai kuma na rasa ta yadda zan mata bayani. Ga Nur da Jamila da Sakina duka sun zuba min ido. Saurin goge text ɗin nai na miƙa masa wayar. Ungo, je ka yi game ɗin. Momi me ya faru? Ba komai, ku je waje da Mama Jamila sai ku yi. Yana karɓa sai suka yi waje, ni kuma na zauna kusa da inna ido na cike da ƙwalla, na kama hannunta na riƙe. Sai na kasa yin magana, hawaye suka fara yin aikinsu. Nawara me yake damunki? Hannuna ɗaya na kai na share hawayena yayin da wasu ke ƙara zubo min. Inna ko na faɗa miki ba za ki fahimce ni ba, kuma fushi za ki yi da ni. Nan take hankalinta ya tashi, ta damƙe hannayena biyu tana kallon cikin idona. Me kika aikata har haka Nawara? Abin da ‘yar uwarki ta aikata shi kika aikata ke ma? A'a inna, Jibril ne. Na faɗa ina sosa kaina, hawaye na sauka a fuskata.
Wani Jibril ɗin? Baban Nur. Da sauri Sakina ta tashi zaune daga kwancen da take tana kallo na. Inna kuma ta saki baki, ni kuma na rasa ta inda zan fara mata bayani. Kamfanin da na samu aiki ashe na Jibril ne, ni ma ban sani ba sai daga baya. Haka na bi na zana mata komai tun daga farko har ƙarshe, ban ɓoye mata komai ba. Har magana siye gida da kuma wannan saƙon da ya aiko min yanzu. Limshe ido tai ta jingina da gado tana sauƙi ajiyar zuciya. Me yasa kika ɓoye min wannan tun farko? Da a ce kin shawarce ni, da duk abin bai kai ga haka ba. Har yanzu biki san kima da martabar uwa ba ko? Wani na waje a ce ya ji sirrinki, mahaifiyarki bata sani ba? Har akwai wanda ya cancanci ki yi sirri da shi fiye da ni? Ba haka ba ne inna. Kawai ina tunanin irin halin da zaki shiga ne idan na faɗa miki. Wataƙila ma ba za ki fahimce ni ba. Kuma abin zai tsaya miki a rai, ki riƙa tunani wanda ni kuma ba zan so haka ba. Wallahi ban ɓoye miki da wata manufa ba bayan wannan. ‘Ya'yan zamani kenan, masu yadda da ƙawaye fiye da uwaye, masu yin gaban kansu waɗanda suke ganin kamar tasu za ta fishe su. Don Allah in nake yi haƙuri. Na faɗa ina kuka. Amma da gaske Jibril ya baki haƙuri kuma kika mare shi ya ƙyale ki? Sakina ta tambaya, ni kuma na ɗaga mata kai. Idan har yafiyarki yake nema, ba zai tsaya jiran ki kawo kanki ya nemi yafiyarki ba. Sai dai ya nemi inda kike zo ya baki haƙuri kuma ya nuna miki yayi nadama. Cewar inna, ni kuma na ce, ba na ma son ya zo don ba zan yafe masa ba. Allah ma ana masa laifi kuma a roƙa ya yafe, balantana ɗan adam. Idan biki yafe masa ba, ai kya bashi ɗansa idan ya zo karɓa abinsa ko? Haba inna, duk wulaƙancin da ya mun ya ce ɗan nan ba nasa ba ne sai kuma na bashi Nur? Gaskiya ba zan iya ba. Akwai hujjar da ta hana shi ganin ɗansa ne? Idan har ya dawo ya buƙaci ɗansa ki bashi kawai, shine maslaha a gare ki da kuma mu. Ki bar shi da Allah Nawara. Idan har kika yi hakan sai ki ga kyakkyawan sakamako daga gurin Ubangiji. Amma matuƙar kika ce za ki rama abin da ya miki, Allah zai iya barin ki da dabararki. A ƙarshe sai ki cuci kanki. Amma idan har kika bar shi da Allah sai ya saka miki. Ba a son mace da irin zuciya da halinki Nawara. Duk macen da za ta iya ɗaga hannu ta mari namiji ta kuma tsaya ta ci masa mutunci akan abin da za ta iya kawar da ido a kai, ana mata kallon mara tarbiyya kuma mara mutunci wadda kuma ba ta da kamun kai. Raunin zuciya, tausayi, kawaici, kunya, haƙuri su ne abubuwan da aka fi sani a gurin ‘ya mace. Na san Jibril ya zalunce ki Nawara, amma ki bar shi da Allah. Kar ki yadda ki ce za ki ɗauki fansa, wannan ba halin musulmin kirki ba ne. Da kyar na iya tsayar da kukan da nake har na furta. Ni ba zan yafe masa ba inna. Ban ce ki yafe masa ba, amma ki bi shi a hankali kuma ki yi taka tsantsan. Kuma ba zan ba shi Nur ba, bai cancanci zama ubansa ba, ni ba zan iya yafe masa ba. Har gobe ina faɗa miki, rufin asirinki ne idan har ya dawo ya nemi ɗansa. Ni kuma ban ce ki yafe masa ba. Sakina ta dawo kusa da ni tana faɗin, amma gaskiya idan har aka bashi Nur ya ci riba biyu. Ba riba ya ci ba. Wallahi ina da tabbacin Allah ba zai bar shi haka nan ba. Wataƙila ya jarabce shi ko kuma zai jarabce shi nan gaba. Duk ɗa 'ya'yan maza ne ba na mata ba. Ita ma wani auren za ta yi ta haifi wasu 'ya'yan. Ni dai abin da nake so da ke, ki yi min alkawari za ki riƙe mutuncinki. Kar ki bari kuɗi da ƙyalƙyalin duniya ya yaudare ki, ya kai ki faɗa halaka. Na miki alkawari inna, ba zan sake saka ki hawaye ba. Allah ya miki albarka. Ki je gurin aikinki, ki koma kamar yadda ya buƙata. Amma kar ki taɓa nuna masa saboda Bilal kika dawo. Kar kuma ki nuna Bilal saboda shi kike aikin. Kowannensu ki nuna masa saboda kanki kike yi, kuma za ki iya dainawa a kowane lokaci. Idan har kika bar aikin nan yanzu, zai kori Bilal ne kamar yadda ya faɗa, wanda hakan zai iya jefa ku cikin wani hali, kuma biki san ta wace hanyar zai ƙara bullo miki ba. Amma inna ina ganin kamar yana son ya yi amfani da damarsa ne ya sake cutar da ni. Ba zai sake cutar da ke ba. Wa ya sani ma ko saboda ke ya dawo aiki nan garin. Wanda ma yake likita, me ya kawo shi aikin kamfani? Baki taɓa tambayar kanki ba? Na yi shiru ina nazari, sai Sakina ta yi karab ta ce, wataƙila ya san ta samu aiki a kamfanin shi ya sa ya zo. Inna ta amsa mata, ni ma haka nake tunani. ‘Ya'yan manyan masu kuɗi ba sa ganin irin mu talakawa da mutunci. Yana ganin kamar ƙasƙanci ne a gare shi ya zo neman yafiyarki kai tsaye. Ba na tantama shi ne ya aiko mana da ɓarayin nan, kuma ya siye gidan nan saboda ki matsu ki koma aiki a kamfanin kamar yadda yake buƙata. Ta hakan yake ganin zai iya kyautata miki har ya nemi yafiyarki cikin sauƙi. Da a ce cutar da ke yake sanyi, da wata hanyar zai ɗauko ba wannan ba. Kuma kin ga idan har yana da wata niyya ta daban a kanki, babu yadda za a yi kimare sa a bainar jama'a ya ƙyale ki, har ma ya rusuna ƙasa yana baki haƙuri.
Wannan saboda yana ganin ba shi da wata mafita sai ita ne, shi ya sa ma ya miki ita ta hanyar Bilal. Amma ina tunanin bai san da Nur ba ko? Sakina ta tambaya, sai inna ta amsa mata. Ya dai san ya barta da ciki, sai dai bai sani ba ɗan yana raye ko baya raye. Wataƙila ma ya sa an masa bincike akan haka. Amma ki yi tunani Nawara. Duk mutumin da ya miki wannan wulaƙancin yana kunya ya tunkare ki kai tsaye ya nemi yafiyarki. Kuma ta hanyar aikin da zaki yi a ƙarƙashin shi, zaki iya fahimta irin rayuwar da ɗanki zai yi idan har ya zauna a gurinsa. Ke da shi duka ƙuruciya da wauta tana cin ku. Shiru na ina nazarin maganganun inna. Akwai hikima da kuma ƙamshin gaskiya a duk abin da ta faɗa. Ni kaina na san da Jibril bai yi nadama ba, ban iya masa irin cin kashin da na masa a gaban ma'aikatansa. Kuma babu dalilin da zai sa ya riƙa bibiyata har yana neman na dawo aiki. Ajiyar zuciya na sauke na sa hannuna ina share hawayena, inna kuma tana amsa sallama almajiri da yake yi. Assalamu alaikum, wai an ce ana sallama da Nawara a waje. Da fara gabana ya faɗi, na fara tunanin waye mai sallamar. Waye ne? Na tambaya cikin muryata mai aman kuka a cikinta. Haka ya ce wai bawan Allah ne. Zan ƙara tambayarsa sai ga Nur ya shigo da gudu ya miƙa min wayar. Momi, ga Uncle Bilal ya ce na baki. Ina karɓa na kara a kunne, already Nur ya yi picking. Na wansi, gani nan akan hanya. Ka ce ma ka iso. Sai kawai yayi dariya ya kashe wayar. Jin haka yasa na ce almajirin ya je ya ce ina zuwa. Wayar na miƙa wa Nur, ni kuma na tashi na je waje na wanke fuskata. Na shigo na shafa mai sannan na saka hijabi na fita. Mustapha na tara a ƙofar gida sanye da jallabiya yana kallon ƙofar gidan. Waigawa ne gabas na duba yamma ban ga mai kirana ba. Hakan ya tabbatar min da cewar shi ne yake kirana. Me ya kawo ka nan kuma? Kamun ma nan dai, bari na fara taya ka murna ka yi nasarar haɗa ni da ƙawata. Ta faɗa min har abin da ban yi zaton za ta iya faɗa min ba. Burinka ya cika. Ba burina kenan ba. Burina ki yadda na tuba kuma ki yafe min. Akwai aiki a gabanka Mustapha. Yafiyar Ubangiji ita tafi cancanta ka nema ba tawa ba. Sai ya kira sunana a hankali. Nawara, idan na kai kaina kotu aka min hukunci zaki yafe min? Allah ya rufa maka asiri, kar ka tona wa kanka. Ina ma za a ce zan iya raba zuciyata biyu, ki karanta ki ga abin da yake raina. Ka san za ka nemi yafiya ka aikata? Ƙaddara ta ce ta zo a haka. An rubuto ni a cikin ƙaddara Habiba, kamar yadda aka rubuto ki a cikin ƙaddara ta. Wallahi da na san Allah zai jarabce ni da sanki, da ban yadda na kalli Habiba ba balle har wani abu ya shiga tsakanina da ita. Ya faɗa yana ƙwalla. Har na buɗe baki zan sake masa wata maganar sai na hango Bilal tafe. Sai na tattara hankalina na maida gurinsa gudun kar ya zargi wani abu. Hakan ya sa Mustapha ya waiga ya kalle shi. Tsayawa Bilal ya cak, sai kawai ya ɗago min hannu daga can inda yake ya juya ya koma. Ka gani ko? Ka hana masoyina ya ƙaraso kusa da ni. Na faɗa a tsawace. Yi haƙuri. Sai ya yi saurin juyawa ya bar gurin. Na daɗe a tsaye bakin ƙofar gida wai ko zan hango Bilal ya dawo, amma har na gaji bai dawo ba. Hakan ya sa na juya na koma cikin gida raina a jagule. Mustapha bai ƙara tabbatar da cewa yana son Nawara ba sai yanzu. Wani irin abu yake jin yana ɗibarsa mara misaltuwa. Kalmar da ta furta ga waninsa na masoyi da ta kira Bilal yake jin kamar a ce shi ne. Kai tsaye fat ɗinsa ya wuce, sai ya kwanta saman kafet ɗaiɗai ya lumshe idonsa. Babu abin da yake tunani sai halin rayuwar da ya jefa kansa. Da a ce bai kasance mazinaci ba, da babu abin da zai hana Nawara ta so shi. Tunani yake, me zai faɗa wa Allah idan har ya mutu a yau ba tare da ya tuba ba? Sannan Nawara ya san jarabawa ce Allah ya ɗora masa, gashi tana ta ɗawainiya da shi, ta hana shi sakat. To ina kuma ga ya mutu? Tabbas ya san zai iya ƙoƙarin jure rashin Nawara, amma azabar Allah fa zai iya jure ta? Waccan azabar da za a yi wa mazinaci ba da irin wannan jarabawar ba ce, da wuta ce za a masa mai kamar kunu, za a ƙona fatarsa bayan azabar da za a masa a cikin kabari. Buɗe ido yayi sai ya ɗaga hannunsa sama yana kallon farar fata hannunsa, sai ga hawaye sun gangaro daga idanuwansa zuwa gefen kuncinsa. Yunƙurawa ya da zimmar tashi zuwa alaula ya sallah ya ƙara neman yafiyar Ubangijinsa. Sai dai hango mahaifiyarsa da ya jikin ƙofa tana kallonsa tana hawaye ya sa shi zaunawa tare da share nasa hawayen. Ƙarasowa ta kusa da shi ta zauna, kana ta riƙe hannunsa tana kallon fuskar ɗan nata cike da tausayinsa. Son, kuka kake yi? Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Zan je na nema maka yafiyarta in har hakan zai faranta maka rai. Damuwarka damuwa ta ce, a duniyan nan bani da wani farin ciki sai naka. Amma ina son ka sani, ba kai ne ka kashe yarinyar nan ba. Ba ni na kashe ta ba mom, na sani. Amma ina jin rashin kyauta a abin da na aikata. Sannan Allah ya jarabce ni da san abin da ban taɓa tsammani ba. San yayarta.
Kuma kun kasa fahimta ta balle ku goya min baya. Na yi magana da mahaifinka. Za mu nema maka yafiyar Nawara, kuma za mu nema maka aurenta, matuƙar hakan zai kwantar maka da hankali. Ya yi saurin kallonta kamar bai yadda ba. Mom, da gaske? Kai kaɗai nake da shi a duniyan nan. Idan ban faranta maka ba, wa zan farantawa? Ba na son na rasa ka. Ya kwantar da kansa a jikinta yana murmushi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Thank you so much, Mom. I love you. I love you more. Ta faɗa tana hawaye. Har ga Allah ba don tana son Nawara za ta nema wa ɗanta aurenta ba, sai dan kawai ɗan nata ya samu salama kuma hankalinsa ya kwanta. Amma ita har gobe gani take ɗanta bai dace da mata kamar Nawara ba. Sun daɗe a haka sannan ta sake shi ta fita, shi kuma ya shiga ban ɗakin da ke falon ya wanke fuskarsa. Ya canja jallabiyar da ke jikinsa zuwa wata jallabiyar black, sannan ya fito compound ɗin gidan. Ya nufi gurin da motarsa take, ya shiga. Hon ɗaya yawa mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ya ɗauki hanyar gidan su Jidda. Tun kamin ya ƙarasa ya kira ta ya faɗa mata ta fito ƙofar gida gashi nan. San ba za ka gan shi a yanzu ka ce mutumin ɗazu ba ne. Farin ciki ya mamaye masa zuciya. Ji yake kamar da momi ta je ta ba Nawara haƙuri, za ta haƙura ta kula shi. Yana zaune a cikin motar har Jidda ta fito sanye da hijabi tana tafiya kamar mara laka. Jingina ta da jikin motar tana miƙa masa gaisuwa, shi kuma ya kashe motar ya fito yana murmushi. Gabanta ne ya faɗi, zuciyarta ta fara bata wani tunanin na daban. Kar da ya cutar da ƙawarta. Mutumin da ta san yana cikin damuwa yanzu kuma har da murmushi a fuskarsa. Na je na yi magana da Nawara, amma har yanzu bata fahimta ba. Har na faɗa mata maganar da bai kamata na faɗa mata ba. Amma na san nan gaba za ta gane kuma za ta yafe maka. Ni dai abin da nake fata, kar ka cutar da ita don Allah. Ya sake yin murmushi yana kallonta fuskarsa da annuri. Zan iya cutar da kaina, ban cutar da Nawara ba. Da kin san yadda nake santa, da biki min wannan zargin ba. Amma na san duk mutumin da ya san wane ne ni, dole zai zarge ni. Farin cikin da kika gani kuma a fuskata, na zo ne na faɗa miki cewar mom ta yarda, har ma ta ce za ta taimaka min wajen neman yafiyar Nawara. Wow, na yi farin ciki. Allah ya shiga cikin lamarin kuma ya sa ta kula ka. Amin, ni ma fata na kenan. Ya faɗa yana kallon hawayen da suka zubo mata, wanda hakan ya sa shi wani tunanin na daban. Hawaye kike yi? Ni? Ta yi saurin kai hannu ta share hawayen, da alama bata san sun zubo mata ba. Kawai ina farin ciki ne. Ya mata murmushi a matsayin amsa ba don ya gamsu da hawayen nata na farin cikin ba ne. Ita kanta bata san hawayen me take yi ba. Iya abin da ta sani, zuciyarta na yaudarar ta ne da son cusa mata abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ni shashasha ce. Ya zan so mutumin da ke son ƙawata? A fili kuma sai ta kalli Mustapha ta ce, "Zan shiga ciki." Nan ma kai kawai ya ɗaga mata yana murmushi wanda iyakarsa kawai bakinsa. Har ta juya sai kuma ya kira ta. Jidda, ta jiyo tana kallonsa. Na gode. Ba komai, don Nawara nai. Sai da ta shiga gida sannan ya juya motarsa, zuciyarsa na raya masa wani abu da baya son kawowa a kansa. Tana farin ciki da farko, amma yanzu sai ya nemi farin cikin ya rasa. Tunanin hawayen da Jidda take ya tsaya masa a rai. Ko da ya isa gida part ɗin mom ya fara shiga, sai dai bai same ta ba saboda bata nan. Ikiram ce kawai a falon tana game. Yana shigowa hankalinta ya dawo kansa. Mom ta je za ta yi magana da Nawara, abin da ka daɗe kana jira, amma kuma sai na ga kaman baka farin ciki. Ya kalle ta irin kallon nan na sai yanzu ya lura da maganar da take yi. Ina farin ciki mana, kawai dai tunanin wani abin nake yi. Kamar? Sai ya yi murmushi wanda ya bayyanar da haƙoransa ya miƙe ya shiga kicin yana faɗin. Manta kawai, ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Firiza ya buɗe ya ɗauko goran ruwa ya kai bakinsa ya sha, sai kuma ya nufi gurin windo yana ta tunani. Kai, ba zai yiwu ba. Ya sake cika bakinsa da ruwan, sai kuma ya murmushi yana sauke ajiyar zuciya. I love you so much. Ya daɗe a kicin ɗin, sai da ya ji motsin shigowar mom sannan ya juyo ya fito riƙe da goran ruwa ya nufi falo. Mom, ya kuka yi? Ya tambaya tun kamun ta cire mayafin da ke kanta. Sai dai bata bashi amsa ba sai da ta zauna saman kujera fuskarta da murmushi. Sun ce ba za su yafe ba. Mom, wasa kike ko? Ka ci gidanku, ni zan maka wasa? Ya zauna kusa da ita yana kallon murmushin da ke fuskarta. Na yi magana da su kuma sun ce sun yafe maka. Baka ga yadda mahaifiyarta ta karɓe ni ba, kamar dama can babu komai. Da gaske? Amma Nawara fa? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ita ma ta yafe maka, har ma ta ce a gaishe ka. Mom, da gaske? Sai ka je ka tambaya idan ni baka yarda da ni ba. Wani irin tsalle yayi ya dire kamar mahaukaci. Mom, I love you so much. Mom ma farin ciki take ganin ɗanta yana cikin farin ciki. Cikin zumuɗi ya fice daga falon ya nufi part ɗinsa.
A ranar kasa bacci saboda farin ciki, sai ya kwana yana istighfari da hamdala ga Ubangijinsa. A zatansa da gaske Nawwara ta yafe masa har ma ta miƙo masa gaisuwa. Wajen ƙarfe 8 na safe, Mustapha ya fito fat ɗinsa zuwa fat ɗin mom. Sai dai hango motar abokinsa da ya sa shi tsayawa bakin ƙofar yana jiran ya ƙarasu. Allah sarki Bilal, shi dai tashi ta same shi. Gashi ana barazanar korarsa aiki akan Nawwara. To ko aikin nashi zai ɗore ko ba zai ɗore ba? A gefe ɗaya kuma mahaifiyar Mustapha ta yaudari ɗanta. Shin me zai faru idan ya gano ba ainihin gaskiya ta faɗa mishi ba? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.